Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fansar Ƙauna. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kururuwarsa ce ta dawo da sauran yaran daga daskarewar da suka yi. Ya kalle su ɗaya bayan ɗaya, ya yi magana da murya marar daɗi ya ce, "Uwa babu, za mu wuce gida." Kamar yadda aka saba, babu wanda ya isa ya faɗi asalin sana'ar Jegarma. Ya ƙarashe da nuna bakunansu da yatsunsa, sai ga su duk sun sunkuyar da kai ƙasa, ya fice a fusace. Tamkar kububuwa suka bi bayansa ɗu. Lokacin da Mr. Dawood ya gama jin abin da Jegarma ya ce, jikinsa na rawa tamkar zai shiɗe, ya kalli yayansa da suke cikin control room na manyan jami'an tsaron ƙasar tare ya ce, "Shi kenan yaya, sun kashe shi, sun samu labarin zuwan jami'an tsaron. Sun kashe min Najib, yaushe ƙasarmu za ta gyaru?" Juyawa ya ga wani jami'in tsaro ya shaƙo wuyansa yana jijjiga shi. Ya ce, "Wa ya faɗa musu cikinku? Wa ya faɗa musu? Ga shi sun kashe min yaro." Sai gani kawai suka yi ya zube a gurin. Yaya Hamisu da daɗin su Umar suka yi kansa cikin matuƙar tashin hankali. Sauran jami'an tsaron da suke cikin room ɗin ne suka yo kansa suka ɗauke shi daga ƙasa. Aka yi waje da shi da gudu don ba shi taimakon gaggawa. Kwana ɗaya suka yi a wannan hali na suma sannan suka farka. Munirat ce ta fara farkawa tana marayan ihu tare da kiran sunan Allah. Tana kiran Najib ya cece ta. Idanunta a ƙulle ƙam tamkar mai gudun yin gamo. Ihunta ne ya farkar da Najib, ya buɗe idanunsa a razane, sai dai me, mutanen da ya gani kewaye da su mutane ne da bai taɓa ganin irinsu ba a rayuwarsa. Ga tsayi, ga jiki, ga siffar ƙarfi, maza huɗu, mace dattijuwa sosai. Ɗaya kuma ita ce kaɗai mai shigar da ta rufe masa kaso mai yawa na jikinta. Domin kuwa har kanta ƙulle yake cikin wata hula ta saƙi irin ta mutanen ƙasar mai jikin damisa. Jikin hular kuwa an kewaye ta da wasu irin gashi tamkar na ɗawisu, sai ɗaukar idanu suke yi. Iska na kaɗa su gwanin sha'awa. Amma sauran mazan da suka kasance matasa zarata masu ji da ƙarfi, bante ne irin na fatar damisa ke ɗaure a ƙugunsu. Sai kansu da suka ɗaure da igiyar fatar damisar. Kowanne cikinsu riƙe yake da kwari mai tarin kibbau masu tsananin haɗari. Da bakarsu mai saiti, domin kuwa ba ta missing target. Ya tsorata matuƙa da ganin waɗannan mutane, take ya ɗebe tsammanin rayuwa nan gaba. Ya daɗe yana bin su da kallon ƙurilla yana neman tsarin Ubangijinsa daga sharrin waɗannan halittu. Sannan ya juyar da kansa zuwa ɓangaren da yake jin kukan Munirat. Bai san lokacin da idanunsa suka fara tsiyayar da hawaye ba saboda tausayin Munirat matuƙa da ya kama shi. Ƙafarta a ɗaure take tamau irin ɗaurin da ake yi wa mara mai karaya. Babu yadda za a yi wani mahaluƙi ya gane Munirat Al-Yakub a wannan yanayin da take ciki. Saboda burkucewar da ta yi kamar ba wannan classic ɗin nan ba. Mai yawo da bodyguard a cikin birnin Lagos tamkar 'yar shugaban ƙasa. Kansa na masa nauyi matuƙa kasancewar shi ma kan nasa a ɗaure yake da wani igiyar magani na tsayar da zubar da jini, sai dai bai sani ba, amma hakan ya ɗaga hannunsa ya kamo nata ya matsa, cikin raunin murya ya ce, "Munirat." A haukace ta buɗe idanu ta kalle shi, duk da dishi-dishi take kallonsa amma ta gane shi. Yunƙurowa ta yi da nufin ta kamo shi, sai ta ji wata irin azaba ta riƙe ta a ƙafa. Ta ƙwalla ƙarar da ta saka shi matsawa jikinta, da sauri ya kamo ta ya ce, "Ki bar ihu, ki kira Allah, kin ji?" Tana kuka ta ce, "Najib zai kashe ni. Ya karya ni a ƙafata." Tsabar gigicewa da azaba bata lura a wani jejin suke daban ba, wanda babu wani bukka ko da na leda ne. Kanta ya shafa da hannunsa ya ce, "Ina tare da ke cikin kulawar Allah. Kar ka bar shi ya tozarta ni don Allah, ba don halina ba wallahi ba zan ƙara ba." Binta yake yi da wani irin kallon da yake bayyanar da wani abu cikin ƙwayar idanunsa. Ya kalli mutanen da suke kewaye da su. Ƙasa-ƙasa ya lumshe idanunsa ya yi magana cikin maƙoshi sosai a saitin kunnenta bayan ya rungumo ta jikinsa. "Ba zan taɓa bari ba Munirat, sai dai a bayan numfashina na faɗa saboda ba huruminsu ba ne." Kafin ya kammala maganar ya ji mutanen suna magana cikin yaren da bai taɓa ji ba a rayuwarsa. Hakan ya saka shi sararawa ya nutsu wai ko zai fahimci wani abu cikin zancen nasu.
Gani ya dattijuwar ta kusanto gabansu ɗauke da gorar duma a hannunta. Tsugunnawa ta yi a gabansu ta zuba wa Munirat idanu. Sai a lokacin Munirat ta ga mutanen. Kurma kururuwa ta yi ta ƙanƙame Najib, jikinta ya saki ɓari saboda tsorata da ta yi da jikin matar. Ga matasan ma kamar burbuɗin Samudawa. Matar ba ta nuna ta damu da yanayin da ta shiga ba, ta kafa bakin gorar dumar nan a bakinta ta guntsi ruwa, sannan ta janye dumar ta feshe su gaba ɗaya da abin da ta guntsa a bakinta. Cikin abin da bai fi saƙon 5 ba, suka ji jikinsu yana wani irin yar. Salati Najib ya fara yi yana sake ƙanƙame Munirat. Ita ma jin yana salati sai ta karɓa ta ci gaba da yi tare da ƙanƙame shi ita ma. Don yanzu kam ta amincewa kanta cewa duk duniya ba ta da ɗan uwan da ya wuce Najib. Tamkar su Abbas take ganin shi, har ma ya fi mata su amfani a halin da take ciki. Sun ɗau minti 10 suna jin wannan yar ɗin kafin suka fara zufa ta ko'ina. Duk wata gajiya da take jikinsu sai da suka neme ta suka rasa ta. Gaba ɗayansu ƙarfi ya zo musu na mamaki, tamkar ba su taɓa jin yunwa ba a rayuwarsu ko galabaita. Canjin da suka ji a jikinsu ya sa suka saki juna suna kallon junansu, fuskarsu ɗauke da mamaki. A tare suka kalli matar, ko in ce dattijuwar da take bin su da kallo kawai. Ɗauke kanta ta yi daga gare su ta yi wa ɗaya daga cikin yaran magana da yare. "Miƙo gorar gurinka," ta ce cikin yaren. Da sauri ya taho ya durƙusa cikin girmamawa ya ce, "Ga shi mama." Shi ma ya yi maganar ne da yare. Karɓa ta yi ta mai da kallonta kansu ta ce, "Daga ina kuka fito?" Cikin yaren nan ma. Idanu kawai suke binta da shi don ba su san me ta ce ba. Ɗaya cikin yaran ya matso ya ce, "Me ya kawo ku jejin nan?" Nan ma kallonsa kawai suka yi ba amsa. "Mama, suna ji kuwa?" Yaron ya ce wa mahaifiyarsa. Kanta ta gyaɗa masa ta ce, "Suna ji, harshen ne ba sa ji." "Mama, to ki yi musu magana da Turanci, mai yiwuwa suna ji." "Hakan za a yi, Zaitin." Gyara muryarta ta cikin harshen Turanci ta ce, "Kuna ji na?" Da mamaki Najib da Munirat suka kalli juna, sannan Najib ya juyo da sauri. Cikin harshen Turanci ya ce, "Yes mother." Murmushi ta masa don ba abin da dattijuwa Hizina ta fi so a rayuwarta kamar a dinga girmama ta, musamman a dinga kiranta mama. Cikin harshen Turancin ta matso ta dafa kansu ta ce, "My son, ku ‘'yan wane yanki ne a ƙasar nan?" Jejin ya kalla gaba da baya, ya san dai wannan jejin ba irin na Najeriya ba ne, ko alamar kama ba su yi ba. Don haka ya kalle ta ya ce, "Wace ƙasa ce nan mother?" "Kuna ƙasar Rwanda ne." "What?" Munirat ta ce tana zaro idanu. Hizina ta mata murmushi ta ce, "I, daga wace ƙasar kuke?" "Najeriya," Najib ya ba ta amsa yana cike da al'ajabin nisan da suka yi da mahaifarsu. Jinjina kai tai ta ce, "Lallai tsafin da ya kawo ku nan ba na yankin nan ba ne. Da na so shi ma ba zai bar jejin nan ba, sai dai ya shigo ne a lokacin da nake gudanar da wani muhimmin abun da ba zan iya katsewa ba." Tsagaitawa ta ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta ci gaba da cewa, "Tsakaninku da ƙasarku akwai nisa, yarana. Mu kanmu muna da nisa da cikin ƙasar Rwanda, wanda dai a cikin ƙasar muke. Ba zama zan yi a guri ɗaya ba a cikin jejin nan, amma duk da hakan zan taimake ku gwargwadon ikona tare da ‘ya'yana. Sai dai za ku yi haƙuri da zama cikin jejin nan tsawon watanni 2 ko ƙasa da haka. Nakan yi wata 3 da ‘ya'yana a cikin jejin nan duk shekara. Idan na fita cikinsa ba na sake dawowa sai wata shekarar, amma saboda ku zan rage wata guda. Zuwa lokacin kin warke garau yarinyata. Kar ku ce za ku ji tsoron wani abu a nan, domin wannan dajin da kuke gani da mallakina ake kiransa dajin Hizina, saboda a ƙarƙashin ikona yake, babu abin da zai cutar da ku. Kuka Munirat ta fashe da shi ta ce, "Mama, ki taimake ni. Mamina da dad ɗina da sauran yayuna ba za su jure rashina ba." Murmushi ta mata ta ce, "Na taimake ku ‘yata. Na taimake ku ‘yata. Bari na jejin nan a ƙasa da haka tamkar ruguza ƙasata ce da mabiya addinina. Ni kuma na ba da rayuwata da ta yarana a kan addinina har sai mun sami gindin zama a Rwanda. Sai an daina nuna yatsa wa addinina a ƙasata da yardar Allah." Mamaki ne ya kashe Najib duk da yana cikin damuwar kukan Munirat da yake ji. Ya buɗe baki cikin suɓul da baka ya ce, "Allah kike bauta wa mama?" Murmushi ta masa ta kalli yaranta ta ce, "Ku faɗa musu, ku haɗa musu ɗaki." Tamkar jira suke yi suka rusuna mata tare da amsa wa umarninta. Tamkar masu aiki da aljanu suka fara saran itace da ganyayyakin da za su haɗa ɗakin da shi.
Kallonta ta dawo da shi kan Munirat, ta matsa jikinta sosai ta kwantar da kanta a kafaɗarta. Ta ce, ki yi haƙuri mana ‘yata, wata rana kina tare da mami da daddy insha Allah. Ita kanta Munirat mamaki ne ya sa ta ɗago da kanta daga jikin matar ta kalle ta. A ranta tana cewa wai ko dai matar nan musulma ce. Murmushi ta sakar mata ta miƙa mata gorar hannunta ta ce, ki ce bismillah sannan ki sha daga cikinsa. Ai ko ɗar ba ta ji ba, tsabar maman ta mata bazata ta karɓi gorar ta fara sha. Sai dai bata daɗe da fara sha ba ta janye tana yatsuna fuska. Ta miƙa wa Hizina ta karɓa ta rufe bakin tana cewa, wannan shi ne zai fitar miki da zugin da kike ji, kuma za ki amayar da zazzaɓin cizon sauron da yake damunki yanzun. Idan jikinki babu cututtukan da za su dame shi, nan da sati 2 za ki fara tafiya tamkar ba ki karye ba. Kafin ta ƙarasa magana ta fara kwararo amai kuwa kore shar da shi tana yi tana riƙe ciki. Duk hankalin Najib sai ya tashi ya riƙo ta yana mata sannu. Mama Hizina tana bin su da kallo tana murmushi. Tana gama aman cikin galabaita ta kwanta a jikin Najib tana sauke numfashi tana kiran sunan shi a hankali. Yana amsawa tare da share mata zufar da ta haɗa. Muryar Mama Hizina suka ji tana cewa, mene ne labarinku? Ina nufin me yasa aka fitar da ku daga ƙasarku? Kallonta Najib ya yi sannan ya kalli Munirat da ita ma ta buɗe idanunta da suke zubar da hawaye a kansa. Mama, mahaifina da mahaifinta abokai ne kuma aminan juna. A hanyarmu ta dawowa daga gurin aiki, masu garkuwa da mutane suka sace mu. Samun labarin zuwan jami'an tsaro inda suka ɓoye mu shi ya fusata ogansu har ya kawo mu nan. Najib ya ce bayan ya dawo da kallonsa kan Hizina. Shaiɗan ya yi amfani da tsafi ne. Amma kun kuɓuta da yardar Allah, sai dai kallonsu take yi tana murmushi yayin da suka tsargu duka suna kallonta. Tashi ta tana ɗeban ƙasa tana rufe kan aman da Munirat ta tana magana cikin siranta murya. Ka ɓoye abu ɗaya a labarinka, my son. Duk da hakan zan taimake ku a zaman da za ku yi a nan domin kai za ka yi jinyarta har ta warke da kanka. Domin kai ka fi cancanta, ni kawai aikina in dinga waiwayo ku lokacin da ya dace domin in duba yanayin jikinta. Kallonsu ta sake yi tare da murmushi ta ce, ko ba gaskiyar da ka ɓoye? Shiru ya kawai yana kallon ta don bai fahimci wane gaskiyar take nufi ba. Kusa da Munirat ta matsa ta sassauta murya ta ce, my daughter, mu mata muna da kunyar mazaje musamman masoyin da baka aure shi ba. Hakan yana da kyau a addini ma ko? Kallonta kawai Munirat ta tsaya yi tana sauraron ta don bata fahimci inda maganganunta suka dosa ba. Hizina ta ci gaba da cewa, amma ‘yata idan aka yi aure irin wancan kunyar tana tafiya ko? Saboda an zama ɗaya um? Duk da bata fahimce ta ba amma sai ta gyaɗa mata kai ta ce, i mama. Murmushi ta sake yi ta ci gaba da cewa, yauwa daughter, addinin Islam bai yarda mace da namiji su keɓe ba. Matuƙar su ɗin ba muharraman juna ba ne, kin sani? Nan ma i ta ce. Hizna ta ci gaba da cewa, kenan zaman ku ku biyu a ɗaki ɗaya a matsayin mai jinyarki wanda zai lura da komai naki ba zai yiwu ba har sai kun samu halaccin yin hakan. Kallon Najib ta wanda shi ma ita yake kallo sai dai ba za a fahimci komai a fuskar shi ba. Maraicewa ta yi ta juyo ta kalli Hizna za ta yi magana ta yi saurin ture ta. Ta yi saurin tare ta da cewa, ku ɗin masoya ne ko? Wani irin waro idanu Munirat ta yi tana girgiza kai, ta yi niyyar yin magana tari ya turnuƙe ta. Sai ci gaba take yi da girgiza kai. Muryar Najib ta ji yana cewa, i mama. Cak tarin ya ɗauke, ta waro idanu a kansa tana motsa baki tana so ta yi magana ta kasa. Sai can ta ce, Najib. Ya dakatar da ita tare da ɗaura yatsansa a bakinta yana binta da kallo. Cikin idanu ya ce, i mama, mu masoya ne. Sannan ya ɗauke kansa ya mayar kan Mama Hizna da take masa dariya, to ya yi kyau. Ko da ku ɗin ba masoya ba ne, abin da zan muku shi ya fi zama alheri domin a yanzun ku ne gatan junanku. Kuma mataimaka junanku. Ka yarda za ka taimake ta? Sai da ya kalli Munirat tsawon saƙon 5 sannan ya dawo da kallon shi kan Hizina ya gyaɗa kai. To za ka aure ta domin samun cikakkiyar damar yin jinyarta. Domin daga yanzun idan mun bar nan sai kun yi sati ba ku ji motsina a nan ba. Na faɗa muku ba zama ya kawo ni ba, akwai abin da nake nema. Dan dan dan. What? Mama? Mama?
Ba soyayya a tsakaninmu. Ta yaya zai aure ni kuma, mama? Kallon ta Mama Hizna ta ci gaba da yi tana murmushi tsawon minti 2. Sannan ta dafa kafaɗarta ta ce, zan yi hakan ne domin shi ne mafita kawai. Idan ba kowa a kusa, kina ga karyayye zai iya jinyar kansa? Ba wai ki buƙaci cin wani abu ba kawai ko magani. Jinyar karaya yana buƙatar muharrami ko wanda ya halatta ya ga wasu sassa a jikinka kamar miji. Domin su kaɗai suka cancanci hakan. Idan shi ɗin mace ne, ba kwa buƙatar aure ko neman wata alaƙa ta daban. Za ta iya miki komai a matsayinta ta mace 'yar uwarki, amma shi idan ba ki aure shi ba, shin kina ga za ki yarda ya ba ki kulawa yadda ya dace? Kamar za ta yi kuka ta ce, Mama, zan iya kula da kaina, ki yi haƙuri, ba zan iya auren shi ba. Kallon Najib mama ta yi ta ga yadda yake binta da wani irin bayahudan kallo. Nan ma murmushi ta sake yi sannan ta tashi ta fara tafiya, sai kuma ta juyo gare su ta ce, na bar ku ku yi shawara. Zan taimake ku ne kawai idan kun haɗa kai. Daga faɗin haka ta juya ta ci gaba da tafiyarta, ta je ta tsaya a gurin da yaranta suka fara haɗa ɗakin itacen tana musu magana da yarensu. Kallon juna suka yi cikin masifa Munirat ta ce, a kan me za ka ce mata mu masoya ne? Da yaushe muka yi soyayyar? Kai kanka ka sani ba labarin soyayya a tsakaninmu balle har mu aiwatar da soyayya. Munirat ba za ta taɓa son ka ba, ka gane ko? Ni ba na son ka na ce, kai ma kuma na san haka ne, kar mu yaudare ta. Duk masifar da take yi bakinta kawai yake kallo, sai da ta kammala masifar sai ta ga ya yi murmushinsa na ƙasaita kawai. Yana binta da wani irin kallon da ya sa ta ji duk ta rikice. Amma saboda taurin kai sai harara ta banka masa ta ce, magana nake so ka yi domin ka san haɗuwar auduga da wuta ba zai yi kyau ba. Hannunsa ya ɗaura a kan lips ɗinta ya sassauta murya ya ce, zazzaɓin nan ya wahalar da ke da yawa. Har leɓɓan bakinki sun bushe, Munirat. Hannunsa ta buge ta ce, ba na son iskanci, ba ruwanka da bakina, ka faɗa mata mu abokan gaba ne. Kar ta kuskura ta aura min kai domin sai na tsine. Ɗallinta ya yi a baki ya harare ta ya ce, ki min shiru. Yanzun fa kika tashi daga jikina, Mrs. ND Dikko, har da wani ƙanƙame ni, ashe dai kina son. Duk da halin rashin lafiyar da take ciki ba ta wuce tayin masifa, don haka ta kai masa duka a ƙirji ya kuwa cafke hannun. Ya haɗo ta jikinsa ya fara mata magana a kunne, wanda hakan ya hana ta ƙwaƙƙwaran motsi. Da ciwo a ƙafarki, kar ki janyo min wata daɗewar kuma. Ko kin manta ni ango ne, amaryata tana gida tana kewata. Ture shi ta yi ƙoƙarin yi ta kasa, sai ta ci gaba da masifa. Ni fa ban son iskanci wallahi, ka sake. Rufe mata bakin ya da tafin hannunsa ya sake yin magana cikin kunnenta, ki min shiru na ce. Masifaffiyar yarinya kawai. Kina nufin in ce mata mu abokan gaba ne? Ba zan taɓa furta hakan da bakina ba, Munirat. My son, ka zo nan. Suka ji muryar Hizna daga nesa, sake ta yi ta wani fauce jikinta ta banka masa harara. Ya sake sassauta murya ya ce, ko ba ta aura miki ni ba, zan yi duk yadda na so da ke a jejin nan tunda ke kika yi sanadiyyar rabo ni da matata. Kuma na faɗa miki dama ni ɗan iska ne. Ya kashe mata idanu tare da tashi zai fita, ya ji ta fashe da kuka ta ce, wallahi baka isa ba. Bai juyo ba ya ci gaba da tafiya abinsa yana ɗingishi don ƙafarsa ta sha duka a gurin su Jegarma. Duk da baya jin ciwon jiki yanzu, amma baya jin zai iya tafiya da ita kamar yadda yake a asalinsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.